Masoya manzan Allah kaɗai nake son sharing ɗinsu yau. A yi man sharing saboda sayyidina Rasulullahi. Zan yi magana akan wannan babban shehi namu da aka kama. Muna roƙon Allah Ubangiji ya bashi kariya yinda Allah ya ba Alƙur'ani kariya. Allah ya kuɓutar da shi yinda Allah ya kuɓutar da Annabi Yusufa. Allah Ubangiji ya ɗora shi akan maƙiyansa. Duk wanda ya ga bidiyon nan ya ce amin. Idan yana da wata matsala, Allah dan hasken goshin Annabi Muhammadu, Allah ka yaye masa. Duk wanda ya ga bidiyon nan ya sharing ɗin ta gaba, Allah ka haramta mai shiga wutar jahannama. Allah, wannan malami namu da aka kama, Allah muna tawassali da soyayyar da ke tsakaninka da Annabi Muhammadu. Muna tawassali da sirrin da ke tsakanin Sayyida Fadima da manzon Allah. Allah ka kwato shi, Allah ka bashi kariya, Allah ka tsare shi daga sharrin mashiranta, Allah ka bashi kariya. An ce wai an bashi 2 miliyan akan yayi addu'a yasa aka masa wannan cin mutuncin. Ni ka bani miliyan 100 ma ni zan ma addu'a, ba wani abu ba ne ba. Addu'a ana yi, ba wanda baya yi. Haka zalika abun sadaka, babu wanda baya karɓa abun sadaka. Haka zalika akwai lokacin da ma an ji yaƙi an da za a ce a ba da kaza, a ba da kaza, ko ana neman kaza, ana neman kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta cikin sahabbai ya ce: "Man dhalla zai qurdullaha qadran hasana." Waye zai bai Allah ranci? So duk abin da ka ɗauka ka ba da sadaka, ka ba Allah ne, ka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ita sadaka, an aka ce an ba da sadaka, ana yi ne dan Allah, kuma dan a ba mutane, kuma saboda manzon Allah. So don haka koma menene dai ya jawo aka masa wannan cin mutuncin, muna roƙon Allah ya saka masa, kuma Allah ya gaggauta kwato mana shi. Allah ya bashi kariya dan kariyar da Allah ya ba Kaba. Allah ya bashi kariya dan kariyar da ya ba Annabi Muhammadu. Ina ma kowa fatan alkhairi. Har ga Allah ba mu ji daɗin abin da yake faruwa ba. Na ga abin a social media ana ta hayya hayya, na ce kai, ya kamata in yi bidiyo ni ma in taya, in jajanta, in taya alhini ga 'yan ɗariƙun duniya da kuma masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. So duk iskancin mutum, duk iskancin mutum ba zai yi na Fir'auna ba. Duk iskancin ka ba za ka yi na Fir'auna ba. Duk mulkin ka ba za ka yi na Fir'auna ba. Jariri guda dubu nawa ya yanka? Sai da ya yanka jariri ƙwaya 4,000, sannan ya tara mutane ce: "Fa ashara fanada faqal ana rabbukum al'ala." Ya ce shine Allah Ubangiji mafi ɗaukaka. In ma akwai wani Allah a ƙasan shi yake, yaron sa ne shi, shine babba. Yau ina Fir'auna yake? Wanda in ka zo za ka gaishe shi ma sai dai ka ce mai ka daɗe da ranka, ka daɗe da ran wanda kake so, sai ce maka unguwayya, saboda ya kai Gwaska a cikin ƴan iska. Su don haka ina mai jan kunnen mu da cewa mu sani duniya za ta ƙare, za ta koma la tarifiya iwadan wala amta, za ta zama summa, komai zai koma babu. Kullu man alaiha fa wa ya baka wajen rabbikal jalal ikram. Allah kadai ne zai tsaya, shi kadai ne madawwami. So don haka duk abin da za ka karka tana cewa za ka mutu, kar a haɗa baki da kai a haɗa ma wani sharri ko a sa wani a cikin bakin ciki. Allah ba zai baka ba fa. Allah ba bacci yake ba. Ya kamata mu san da wannan, mu kiyaye. Ine ma kowa fatan alkhairi. Allah ya bar mu da manzon Allah. Dan Allah aman sharing ɗin bidiyo na. Allah ya bar mu da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sirrika kuma duk abin da na ga zai karar da al'umman manzon Allah zan ci gaba da dorawa. Kuma za mu taya wannan bawan Allah da addu'a, Ubangiji Allah ya bashi kariya, Allah kuma ya kuɓutar da shi. Ina ma kowa fatan alkhairi. Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullah.